Nijar za ta ce to sabon kuɗin nan ina son miliyar 100. Za a riƙe le même système. Miliyar 100 kika so, to sai ka aje contrepartie monétaire. In mun aje cewa da contrepartie kinmu zinariya ce, kenan Nijar sai ta aje zinariya.
Mu saurara don mu amfana. Kenan in dai an saurara za a amfana. Shi yasa kullum sai mu nemi mutane wanda za su saurare mu, mu 'yan Nijar, su yarda da cewa su zo mana su ba mu ilimin su, sannan kuma mu mu saurara don mu amfana. Wannan shine hadafin sunan wannan program na Tous pour le Niger, mu saurara don mu amfana. Yau babban bakonmu shine Ibrahim Salifu Bako, shahararre a Niger da Socrate, president na Niger Uni, Confederation na Niger Uni, harkan economist ne. To in an ce economist, mutum ne wanda duka harkan kuɗi dai ya sani. Cikin bidiyo da muka yi wasu publication mun ce muku mutum ne da ƙwaƙwalwa irin ta Lamine Zeine, ba wai cikin wasa ba ne. Economist ne wannan, economist ne shi ma Ali Lamine Zeine. Kenan maganan kuɗi namu na AES, maganan sefa, maganan bankin AES da maganan kuɗaɗen nan da muka amsa 240 miliyar kinan na sefa daga Banque Mondiale. Ban mu iya ba da amsoshin nan duk yanda muka yi research, sai wanda mai ilimin abun shine zai ba mu amsa. Kenan muna gode ma grand frère Ibrahim Socrate da ya yarda ya ba mu lokacin shi don ya zo mu tamtana bisa wannan abun. Kafin mu fara tambayoyinmu insha Allah, Mr. Ibrahim, zan yi muku explication yanda panel kin zai tafi. Da farko dai Tous pour le Niger group ne na matasa. Matasa da 'yan latijawa, tunda ba dukansu ba ne matasa. Group ne na matasa da 'yan latijawa wanda suka ce ya kamata mu yi aiki da réseaux sociaux ta hanya mai kyau. Réseaux sociaux yau shine duka duniya ake harka da shi ta komi da komi. Communication, kasuwanci, sensibilisation, ilimi, har harkokin likita da har harkokin tsaro, harkokin yaƙi ko defense, duka bisa réseaux sociaux ne ake yi. Don muka ce menene zai hana mu ma 'yan Niger mu yi aiki da wannan réseaux sociaux positivement dan 'yan Niger mu duka mu karu? Shi yasa wannan shine hadafin wannan program kin na Tous pour le Niger, kuma shine ma hadafin haɗuwan matasa a Tous pour le Niger. Na ɗaya kenan, Tous pour le Niger mutane ne daga ƙasashe daban-daban. Idan kuna kallon écran nan ƙasa, a mai rawani latijo a kusan ku, zinariyanmu, duk da cewa yau Burkina Faso ita ce ƙasa ta uku, ta huɗu masu hiddo zinariya a Afirka, Mali ita ce ƙasa ta uku masu hiddo zinariya a Afirka, Niger mu ma ba laihi, muna da namu zuciya, muna da namu zuciya. Amma wai duka ƙasashen nan, ba wai Mali, Burkina ko Niger ba, duka ƙasashen da suke aiki da franc CFA, sai sun kai Faransa ce take ajiye mana zinariyanmu. To yanzu da cewa bankin AES ya matso, za a buɗe shi insha Allah nan da kwanan nan. Yanzu zan mu samu wani canjin tafiya ne na cewa AES, Burkina, Mali da Niger, zan mu yi faɗan aji zinariyanmu a cikin territoire kinmu na AES, tun da wannan babban canji ne zai zo na alaƙa da take faruwa tsakanin ƙasashe wanda suke colonie française da yanzu sabon canjin da AES ta taso na buɗe bankinta. Ya ne kuke gani kenan tafiyan nan zata yi, da kuma wani abu kamar faɗa ma zan mu ce wanda zai taso lokacin yanzu da AES zata yarda ta ce zinariyanta a bankin AES ne ake ajiye shi? Ya ne kuke gani abin da zai wakana bisa tafiyan nan?
Muna da mutum nawa sannan?
Yanzu muna da mutane wanda suka shigo suka yi ta mutum 13,000, 13,300 personnes, wanda sun zo sun shiga suna kallo suna hucewa. Bayan shi kuma yanzu actuellement muna da 13,300 wanda suka shiga suka hita, sannan wanda yanzu suna nan tare da mu direct suna cikin gidan 756 personnes, tunda na ciki suna hawa suna safka ne don mahimmancin abu. Kenan yanzu zancen zinariya nan, menene kuke gani bankin AES kin nan, idan aka fara ajiye zinariyan AES a cikin espace AES, wani tasiri ne zai yi hamma bisa kan sefa, tunda ƙarhin sefa zinariyan Afirka ne? To ya ne kuke gani a wannan tafiya?
To, a can da shi fasalin kuɗi cikin yanzu duniya, cikin duniya a can da Duk in za a kuɗi sai an aje zinariya. Ita ce aka ce contrepartie monétaire bisa kan en or. Amma duniya sai ta ci gaba, aka ce ai ba dole ba sai zinariya, ana iya sa wasu kuɗi can kauce dola. To yanzu AES, Banque Centrale, in ta yi kuɗin yadda Nijar za ta ce to sabon kuɗin nan ina son miliyar 100. Za a riƙe le même système. Miliyar 100 kika so, to sai ki aje contrepartie monétaire. In mun aje cewa da contrepartie kinmu zinariya ce, kenan Nijar sai ta aje zinariya. Amma ba a kai ta Faransa, sai dai a aje ta Banque Centrale ta AES. In siye jikinta ne Bamako, to in siye jikinta da Ouaga, to la contrepartie monétaire, in an ce zinariya ce za a contrepartie, tun yanzu duniya ta canza. A can da zinariya ce, amma duniya ta ci gaba ta ce no, no, ba dole ba kaɗai za a ɗauka zinariya comme contrepartie monétaire, har dollar ana iya ɗauka shi. Kai har ma wani abu wanda adda valeur international ana iya ɗauka shi. Amma puisque lamari ne da bank, daga bank sai bank a da sirri. In bank babu, ko a ce Faransa ce za ta cewa franc AES convertibilité kin shi kaza na da dollar. A'a. Ko franc AES convertibilité kin shi kaza na da euro. A'a, dan kina Faransa, a'a, ta ƙare. Shi na kishin mu. Kuma shi zai ba kuɗin mu daraja. Tunda muna da abin da zai sa kuɗin mu su yi daraja. Shi ne or, shi ne pétrole, shi ne uranium, shi ne kaza. Wannan ana so a duniya. Ka ji abin da zai sa kuɗin mu su yi ƙarfi, yanda kaga pétrole ya sa dinar kin Kuwait ya yi ƙarfi, haka nan ne. Abin da aka so volonté na shugaban ƙasa, muna da kuma shugaban ƙasar da suka kishin ƙasashen su. Da Allah sa mun kai bankakin mu ta AES Banque Centrale ta girku, ta gyaggyara komi da komi, an ka fara circulation monétaire ta AES, alhamdulillah. Talauci ya kama mina kai ka wasu Faranshi da sai da sefa suka so tsaya suka rayuwa. Ai ku ko Faranshi ga aka yi can wajen. Mu ku kuma mun san kuɗin sefa kuɗin banza na, na ƙarya ne, c'est des faux billets. Faranshi ne ta yi shi dai saboda ta riƙe ɗaukar dukiyar mu. C'est tout. Le CFA, c'est un moyen qui permet à la France de transférer toutes nos richesses en France. C'est ça, il n'a pas une fonction de pouvoir de réserve de valeur. Le CFA n'a pas de réserve de valeur.
Grand frère, mutane da suke sauraron wannan partie kin na cewa CFA shine, c'est le monnaie qui permet à la France de transférer la richesse africaine. A Hausa, wallahi, dan wannan phrase ce mai matuƙar muhimmanci.
To, Shi wannan kuɗin banza na asara na iska da aka cewa CFA, an yi shi ne saboda Faransa ta ɗauki dukiyarmu ta kai ƙasarta.
wallahi.
Misali, kai makwabcina na, ga gidana ga gidanka. Sai ni leƙa cikin gidanka ni ga da kwai ƴan buroba dukiya, shanu ne, awaki ne, kana da su, ni kuma ban da komi. Sai ni ce ya zan yi awakin nan naka da shanun naka in maido su gidana? Sai in ƙirƙiro kuɗin banza. In ce wagga saniya 10 nawa suke? A jika 100 na, ga su, sai in kawo shanun. Sai ka ta kashe jika 100 Algeria, a ce kai ai na banza na. Amma in ka ce za ka kashe su cikin Benin, Togo, ina ne, sai ka yi da gaske. Don haka ta yi shinhiɗa, ana iya kashe su Benin, Togo, Cote d'Ivoire, daga hankalinmu ya ba mu cewa kuɗin ƙarya ne. Amma masu taya Algeria ko masu taya France sun san kuɗin ƙarya ne, tunda ba amsa su can. Me yasa muka kashe dolar nan? Dan me ba a kashe CFA can Amurka? Parce que c'est un faux billet. Parce que c'est un faux billet. Donc, c'est par ce mécanisme da ta ga da kwai arziki, ya za ta yi ta kwashe arzikin ya kai can, sai ta ƙirƙiro CFA. A zo a sai shanunka, ko a sai gujiyarka, ko a sai kaɗarka, ko a sai kaza, sai a baka kuɗin banza, ka da kuɗin kirki ne, in sa ka da dukiyar. Donc, c'est un moyen qui permet à la France de transférer toutes nos richesses là-bas.
Haka, gaskiya ne.
Na ɗaya.
Na biyu, le franc CFA, c'est grâce au franc CFA qu'elle continue à maintenir les travaux forcés. Kun san lokacin da Tura suka shigo da kwai abin da aka ce ma travaux forcés. Me a travaux forcés? Kai bakin mutum sai a ɗibga ma kashi don kai aiki. Don kai aiki. A yi ta tiƙaska, in hanya ce za a yi daga Yamai zuwa Maraɗi, sai an ba mu kashi su ɗauko tsakwa, su ɗauko kaza. In an ka ƙare sun zuba da zuwan su ko dala ba a ba su. Travaux forcés. An yi shi ne kakin 1956. C'est en 1956, c'est en 1956, le député noir Houphouët-Boigny da ya zan shugaban ƙasa ya ce kai, il faut arrêter les travaux forcés. Il a introduit une loi de l'Assemblée française.